على سيدنا محمد في الأولين، وصلى على سيدنا محمد في الآخرين، وصلى على سيدنا محمد في الملأ الأعلى إلى يوم الدين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ونبينا وحبيبنا محمد الفاتح الخاتم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. Amma masu girma, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Alhamdulillah, muna masu godiya ga Allah da Allah ya ƙara ba mu rai da lafiya, gashi muka zo wannan wuri, gida mai albarka, tare da ƴan uwa masu albarka. A wannan rana mai albarka za mu ci gaba da wannan karatu namu na wannan littafi mai ɗimbin albarka, wanda yake kullum ban gushe ba, kullum ina roƙa mana Allah, Allah ya ba mu ikhlasi abin da muke yi, kuma Allah ya ba mu ikon yin aiki da abin da muka karanta, ya azurta mu karɓa alfarma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Alhamdulillah, ƴan uwa, a yau muna 8 ga watan Zulqa'adati, hijiran manzo Allah 1447, wanda ya daidai da 25 ga watan April, shekarar miladiya ta 2026. A irin wannan rana, wato Asabar ɗin ƙarshen wata a watanni na wato shekara shamsiya, shine na miladiya, muna yin karatun Anwarul Muhammadiya. Alhamdulillah. To gashi yau ma Asabar ta ƙarshen wannan wata za mu ci gaba da karatunmu na Anwarul Muhammadiya, wanda yake kullum muka zo irin wannan karatu ina faɗa mana cewar ƴan uwa da suka ba da shawara aka sa wannan karatu, Allah ya saka musu da alkhairi, saboda ba wato ba lokacin da koyaushe mumini musulmi yana buƙatar a gaya masa waye manzo Allah, to balantana a wannan lokacin. Wannan lokacin ya kai ashe yanzu ne ma aka fi buƙatar a gaya wa mutum waye manzo Allah, a gaya wa mutum rayuwar manzo Allah, a gaya wa mutum yadda sirar manzo Allah take, ta yadda wanda yake in ka san abu, duk yadda zaka so abu, to ba kamar wanda ya san shi ba. Duk yadda zaka so abu, to wanda ya san abu, wanda ya san wannan abin, ya ce yana son wannan abin, zai iya fin ka san wannan abin kai da baka san shi ba. To kuma daman wannan umarni ne na cika umarni ne na Allah, cika umarni ne na manzo Allah, wanda yake daman Allah subhanahu wataala ya rataye imani da soyayyar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Imani gaba ɗaya ya rataya da soyayyar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Kuma duk wani abu da ya shafi manzo Allah, to wannan abun ba juz'iyanci ma'ana a harkar manzo Allah. Abu in dai ya shafi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, to Allah ya nemar ganin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Duk abin da ya shafi manzo Allah, Allah ya nemar ganin manzon Allah. Duk abin da ya shafi annabi, to wannan abin ya samu girma da girman manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Kuma in dai mutum daman mai imani ne, to abin da duk ya shafi annabi to ya wuce wasa, ya wuce yayi daidai da wani abin da bai shafi annabi ba, to balantana annabin kansa gaba ɗaya. To wannan littafi dama an yi shi ne domin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, sanin sirar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam tun sanda aka haife shi da komai nasu, kamar da muka to daman muna cikin makasadi na farko a wannan littafi namu mai albarka na Sheikh Yusuf Nabahani. Ya faɗa cewar daman makasadin nan na farko ya yi shi ne, yayan nan makasadi na farko zai yi shi ne a cikin faɗan cewar yadda Allah ya girmama manzo Allah daga bayar annabtan manzo Allah tun azal. Ba wanda ya san farkon annabtan manzo Allah. Annabtar annabi ma ba a san farkon ta ba, balantana shi annabin kansa. Manzo Allah ya gaya mana a nan, duk mun ji farkon annabtan manzo Allah. Sannan kuma ya faɗa a wannan makasadi zai faɗi tsarkin nasabar manzo Allah. Nasabar manzo Allah tsarkakakkiya ce tun daga annabi Adam a jiki da ya fara zuwa na turbaya nan duniya har izuwa mahaifinsa Abdullahi da mahaifiyarsa Sayyidatina Amina. Nasabar manzo Allah tsarkakakkiya ce. Kuma ya gaya mana ayoyi da suka afku sanda aka ɗau ciki da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, haka nan ayoyi da suka faru lokacin haihuwarsa, haka nan lokacin shayar da shi, haka nan lokacin tasowarsa, da labarin aiko shi, da kuma hijirarsa da magazi ɗinsa, shine yaƙe-yaƙe da saraya. To a cikin wannan makasadin ne muna cikin wajen labarin aiko shi. Ya aka aiko manzo Allah, ya labarin aikensa ya fara, ta ina abin ya fara, ta yaya abin ya fara, ina daga ina abin ya faro, me ya faru a faruwa abin. Kuma da mala ya gaya mana tun a farkon littafi, in ba a manta ba, ya gaya mana cewa zai yi abin ne murattiban, wato ya rattaba shi a bisa shekarun annabin sallallahu alaihi wasallam. An haifi manzo Allah, shekarar da aka haife shekara ta farko, to in ya gaya maka abin da ya faru shekara ta farko, to idan ya ci gaba zai gaya maka abin da ya faru ne shekara ta biyu. In ya ci gaba shekara ta uku, shekara ta huɗu, haka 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 Har izuwa annabtarsa, har izuwa kuma ƙarshen rayuwarsa ta nan duniya, wadda jikinsa ya koma ga Allah aka binne shi. Duk akan wannan dama ya ga mana akan wannan zai toto. Muna cikin wajen aiko manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, a ciki mun yi nisa, mun kai can inda wato Sayyidatina Aisha, Allah ya kare da gare ta, take tambaye manzo Allah, take cewa ya Rasulullahi, take cewa ya Rasulullahi, ka taba gamuwa ko da wata rana mai tsanani kamar ranar yaƙin Uhudu? Wanda na gaya mana dan abin dan mulakhasin abin da ya faru a Uhud, na dan gaya mana, wanda yake daman za mu zo kuma magazi, za a zo yaƙin Uhud a yadda abin ya faru. Tace ka taba gamuwa da wata rana mai tsanani irin yaƙin Uhud kuwa? Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake gaya mata, ya ce ai na gamu da abin da yafi yaƙin Uhud daga mutanenki. Na gamu da mafi tsananin abin da na haɗu da shi a ranar Aqaba, lokacin da na bijirar da kaina ga Ibn Abdi Yalila Ibn Abdi Kulala, wanda yake bai amsa min ba, na bijirar da kaina gare shi, bai amsa min da abin da na bijirar da kaina gare shi ba, na cewar ya bauta wa Allah, ya kadaita Allah shi kadai shine abin bauta. Ya tafi, na tafi ina mai bakin ciki a bisa wannan abin da ya min. Saboda bakin ciki, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana ga sai da Aisha, ya ce ina tafiya ban ma farka ba har sai da na zo wani waje da ake ce masa Qarn Sa'alib. Sannan na daga kaina na ga wata girgijiya ta zo ta lulluɓe ni. Na dubi saman girgijiya, sai ga Jibrilu a ciki, ya kira ni a cikin ta, ya ce Allah ya ce in gaya maka ya ji abin da mutanenka suka amsa maka da abin da suka amsa maka, gashi ma har ya aiko ni da mala'ikan duwar watsu, ya ce ka umarce shi da abin da kake so. Kafin ma ka umarce shi, mala'ikan duwar watsu ya zo ya gaisa gaishe da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ya ci kira sunan manzo Allah, ya ce ya Muhammadu, ya ce Allah ya aiko ni gare ka, ya ce in gaya maka in ka so a ɗauko duwatsun nan manya-manya guda biyu a Ɗa'if ne dama, wanda yake duwatsu ne suka kewaye su, akwai wasu manyan duwatsu da suka fi kowane dutse girma. Idan ka so, ya ce in ɗauko wannan duwatsun in rufa, in kifa akan mutanen garin nan, ma'ana a kife su in halakar da su baki ɗaya. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce a'a, bana buƙatar haka. Yace ni bana son haka, ni ina ƙauna Allah ya fitar daga tsatsan wayannan mutanen da suka sarefantar da ni, suka ƙi gaskata abin da na zo da shi, to Allah a cikin tsatsan su ya fitar da wanda zai bauta masa shi kadai, ba zai tara wani tare da bautarsa ba. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, malai yake gaya mana, a wannan zaman nasa na Da'if ya zauna kwana 10 ne yayi wannan kira, suka zo masa da irin wayannan abubuwan, wanda a can baya duk mun ji da abin da suka zo masa, suka ringa jifansa da duwar wasu, jini ya ringa cika takalminsa, in ya zo ya faɗi zo su tashe shi kamar za su taimake shi, ya tashi ci gaba da jifansa, suna taimar dariya. Abin da ya faru kenan a Da'if, wanda yake ya kwana 10 a na Da'if. Ina ganin a nan muka tsaya a karatunmu na baya, za mu ci gaba da karatunmu na yau. Yake cewa walan man sarafa sallallahu alaihi wasallam an ahli Da'ifi, yayin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya jiyo daga wajen mutanen Da'if, marra fi dariqihi bi Utubata wa Shaybata ibnai Rabi'ata. A wajen dawon nan da ya zo ya dawo daga Da'if zai dawo Maka, to a hanyar sa sai ya shuɗe ya ga Utubatu bin Rabi'a da Shaybatu dan Rabi'a. Utubatu da Shaybatu wa da kani ne, ƴaƴan Rabi'a ne. Ya tadda su, wahuma fi ha'idin lahuma, suna cikin wani shinge nasu, kamar ka ce wata ƴar gona haka, suna cikin wannan shingen nasu. Falan ma ra'aya malakiya, yayin da suka ga abin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya haɗu da shi daga mutanen Daif, taharrakat lahu rahimahuma. To wannan zumunci da suke da shi na cewar ɗan garin su ne, mutumin Makka ne, su ma mutanen Makka ne, wannan sai ya motsa a zuciyarsu, suka ji tausayi. Fa ba'asa lahu ma'a Addasin annasarani gulamihima qadafa inabin, sai suka aiko da manzo Allah wani yanki na inibi. Fa ba'asa lahu qadafa inabin, suka aiko masa da wani yanki na inibi ma'a Addasin, tare da wani bawan su Addasu annasarani, wanda yake ba nasare ne, gulamihima, wanda yake bawan su ne. Sai ya zo suka aiko Addasu ne ya zo ya kawo manzo Allah wannan inibin. Falamma wubi a baina yadayhi, yayin da ya ajiye inibin nan gaba da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ya ajiye a gaban sa, wa ba sallallahu alaihi wasallam yaduhu fil qadafi, manzo Allah ya dora hannunsa akan wannan yankin na kamar ka ce nono ɗaya na inibin nan, na kadafa inibin na inibin nan, yayin da ya dora hannunsa, ƙala, manzo Allah sai ya ce bismillah, ya ce ina fara da sunan Allah. Summa akala, manzo Allah sannan ya ɗauka ya ci. Fa nazara Addasun ila wajihi, sai Addasu ya duba fuskar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, summa qala, sai ya ce wallahi inna hadha kalama ma yaquluhu ahli hadhihi albaldati. Sai ce wallahi wannan magana da ka faɗa zaka ci abin nan kace bismillah, kai bismillah, mutanen garin nan ba sa faɗan irin wannan kalmar. Fa qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya ce da shi min ayyil biladi anta, daga wani gari kake kai wannan bawa, wani gari kake, wa ma dinuka, kuma meye addinin ka? Qala, sai ya ce nasaraniyun, ni addinin nasaranci nake, kuma min Ninawa, ni na zo daga garin Ninawa ne. Fa qala sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da ya jaka sai ya ce min qaryatir rajuli salih Yunus bin Matta, Ka zo daga wato alƙaryar mutumin nan nagari Yunus dan Matta. Faqala, sai shi Addas ya ce, wa ma yudrika? Sai ce, ah, ya akai ka san Yunus dan Matta? Qala, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ce, zaka akhi, ai ce ai wannan dan uwana ne, wa huwa nabiyyun misli, shi ma annabi ne iri na, ni ma ai annabin Allah ne. Fa akabba Addasun ala yadayhi wa ra'sihi wa rijlaihi yuqabbiluhuma wa aslama. Sai Addas ya kifu a hannayen manzo Allah da kansa da kafafuwansa, yana sumbatar hannunsa, yana sumbatar kansa, yana sumbatar kafafuwansa. Fa aslama, sai ya musulunta. Fa aslama, a take kawai sai ya musulunta, saboda kawai ya gaya masa cewar shi annabi ne irin annabi Yunus dan Matta. Wala ma nazala Nakhalata, yayin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya sauka a Nakhala, waje ne shi ma, wa huwa mawdi'un, shine ya ce wani bagire ne, ala lailatin min Makkata, a bisa nisan dare ɗaya, ma'ana tafiyar dare ɗaya daga Nakhalata zuwa Maka, tafiyar dare ɗaya zaka ka shigo cikin Maka. Surifa ilaihi sab'atun min jinni nasibina, Allah sai ya juyo da wato aljanin nasibina suka juyo wajen manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Wa kana sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasance qad qama fi jawfil layli, ya tsaya ne a cikin dare, yusalli, yana yin sallah. Fastami'u lahu, suka ji, wato fastama'u, suka ji lahu wannan ambaton wannan wato Qur'anin da yake karantawa suka ji. Wa huwa yaqra'u suratul jinni, yana karanta qul huwa ilayya annahu sama'a nafarun minal jinni, yana karanta wannan suratul jinni. Wallazi azanahu bihim shajaratun, abin da ya sanar da manzo Allah cewar ga aljanu sun zo suna jin karatunka, bishiya, bishiyar da manzo Allah yake ƙarƙashin ta, yana zaune a ƙarƙashin ta, ita ta sanar da manzo Allah, ta ce to ga aljanu fa ya Rasulullahi sun zo suna sauraron karatun da kake yi. Domin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, kamar da za mu ji a gaba, yana faɗa, yana cewa ba wanda bai san ni annabin Allah ba ne sai masu taurin kan mutum da aljan. Amma itatuwa da duk wani halitta ya san manzo Allah manzo Allah ne. Ba ma manzo Allah ba, abin da ya shafi manzo Allah ma sun san cewar na manzo Allah ne. Suna faɗa kisa za mu ji a gaba, wannan taguwar manzo Allah Kaswa'a take ba manzo Allah labari, manzo Allah ne ke faɗa da kansa, ya ce Kaswa'a tun tana karama taguwa ta shiga jeji tana tare da wato ita sai ta zamana a cikin tagoyi da suke tare, ita ce mai rauni, ba ta da lafiya sosai, tagoyi suna rigata, suna rige su tafi ciwo, ita ba ta fita ba. To da ta fito kiwo sai ta ga kawai ba bishiya, bishiya ba ta da ganye, busasshiya ce, amma sai ta ga atake bishiyar ta yi ganye, ya yi kore, ganyen ya haɗo gabanta, zan ta ɗauka ta ci. To da ta yi mamaki sai bishiyar ta ce, kakki mamaki, ke taguwan Muhammadu ce, taguwa annabin Allah ce, shi yasa dole in baki abin da zaki ci, saboda ni ma in shiga cikin albarka abin da zaki samu. To taguwa fa manzo Allah kenan sallallahu alaihi wasallam, bare shi da kansa sallallahu alaihi wasallam. Da yasa manzo Allah ya ce wanda ya sanar da shi aljannin nasibina sun zo suna jin karatun sa, to bishiya ce. Fa fi dariqihi hazihi da a sallallahu alaihi wasallam biddu'ai, a wannan hanya ta ta manzo Allah da ya dawo, saboda irin abin da ya gamu da shi a wajen wannan mutanen Ɗa'if, irin azaba da suke masa, mun ji a wajen karatunmu na baya. To a wannan ne fa, a wannan addu'a, a wannan sallar da manzo Allah ke da dare ya addu'a, ya wata addu'a bi du'a'in almashhuri, da wannan addu'a wadda take sanniya, yana cewa Allahumma ilayka ashku ba'afa quwwati wa qillata hilati wa hawani 'ala nasi ya arhamar rahimina anta arhamar rahimina wa anta rabbul mustad'afina ila man takilni ila aduyin ba'idin yatajahamuni am ila sadiqin qaribin malaktahu amri in lam takun gabbanan alayya fala ubali ghayra anna afiyatuka aw sa'uli a'udhu bi nur wajhika alladhi aba'at lahu samawati wa ashraqat lahu adh-dhulumatu wa salaha alayhi amru ad-dunya wal akhirati an yanzila bi gabbuka aw yahilla bi sakhaduka wa lakal uquba hatta tarda wala hawla wala quwwata illa bika. To wannan addu'ar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana karanta, wai addu'ar yana cewa Allahumma ya Allah ya Ubangiji, ilayka ashku ba'afa quwwati, gare ka nake kai karar raunin ƙarfi na, wa qillati hilati, da ƙarancin dabara ta, ba ni da wata dabara, dabara duk taka ce, wa hawani, da wato kaskanta ta, alan nasu, a bisa mutane, ko rauni na akan mutane, ya arhamar rahimina, ya mafi jin kan masu jin kai, anta arhamur rahimina, kai ne mafi jin kan masu jin kai, wa anta rabbul mustab'afina, kuma kai ne ubangijin raunana, ila man takilni ila aduyin ba'idin yatajahamuni, zaka zuwa gawa zaka wato zaka ba da ni ya Allah, zaka mika ni ne zuwa wani wato makiyi ba'idin wanda yake mai nisan fahimta, ya tajahamuni, wanda zai daure mun fuska ya cutar da ni, am ila sadiqin qaribin malaktuhu amri, ko ka zaka mika ni ne zuwa wato aboki makusanci wanda zaka mallaka masa lamarina. Ma'ana manzo Allah annabi sallallahu alaihi wasallam yana nuna mika wuya ga Allah, duk abin da Allah ka so ka yi da ni, A wajen maki zaka miƙa ni wanda zai daure mun fuska a cutar da ni, miƙa ni, ni bawanka ne. Ko a wajen masoyi zaka miƙa ni wanda ka mallaka masa lamarina, to miƙa ni, duk abin da zaka yi ni bawanka ne. In lam takun gabana alayya fala ubali. To in dai kai baka yi fushi da ni ba Ubangiji, to ba ban damu ba, duk abin da zai same ni ban damu da shi ba, ban damu da komai ba, ba komai ba ne. Gaira anna afiyatuka awsa'uli, sai dai kuma lafiyarka awsa'uli ita ce mafi yalwatuwa gare ni. A'udhu bi nuri wajhika, ina neman tsari da fuskar da hasken zatinka, allazi aba'at lahu samawatu, wanda ta haske sammai, wa ashraqat lahu zulumatu, wanda dubbai suka haske da shi, wa salaha alaihi amru dunya wal akhirati, kuma wannan hasken na zatinka wanda shine gyaruwar duniya da lahira duk ta gyaru da shi. An yanzila bi gabibika, ina neman tsari ga wannan hasken wato zatin naka, kada fushinka ya sauka gare ni. Aw ya hilla bisa haɗuka, ko kuma wato fushinka dai sa haɗu ma fushi, gaba mu fushi sa haɗu ma fushi ne, ko kuma fushinka ko kau da kai gare ka, kai ya kau da kai gabarinka, gabarina kai ya sauka gare ni. Walakal uquba, wato ƙarshe taka ce ya Allah, hatta tarba haka yadda, wala haula wala quwwata, ba wani tsimi babu dabara illa bika, babu wata dabara wala quwwata, ba wani ƙarfi illa bika sai da kai. To wannan addu'a manzo Allah yake sallallahu alaihi wasallam dare, malamai ya suke cewa wanda duk ya shiga wani tsanani, ya shiga wani kunci, ya shiga abin da ya dame shi, to in ya ɗauko wannan addu'a yana yi a mafi kankantar lokaci Allah zai fitar da shi. Saboda kuma yayi koyi da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, domin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da ya to daga Daif ya tsaya a wannan waje yana sallah, wannan addu'a ya ta yi. Summa dakhala sallallahu alaihi wasallam makkata, sannan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya shigo Maka fi jiwaril Mud'im bin Adiyan, a cikin bakoncin Mud'im bin Adiyan. Juwari, abin da ake cewa juwari, Laraba suna da wani wato suna da wata al'ada, idan mutum koda abokin gaba ne na wasu suna neman sa yayi musu wani abu suna so su ɗau fansa, to kai da kake cikin su in ka riƙe wannan ɗin nan kace ka ajiye shi, ka bashi wato aminci da kariya, to ya shiga cikin amincinka, ba abin da za a iya masa akan wannan. To manzo Allah sallallahu alaihi wasallam wato ya shiga cikin wato juwarin Mud'imu bin Adiyyan. Walamma kana fi shahr Rabi'il awwali, yayin da ya zama shahar Rabi'ul Awwal, watan Rabi'ul Awwal ya zo, usriya bi ruhihi wa jasadihi sallallahu alaihi wasallam, sai aka yi Isra'i da jikin manzon Allah da ruhinsa sallallahu alaihi wasallam, ya qazatan kuma a farke. Abin da yasa Shehu Yusuf Nabahani ya faɗi cewar an yi Isra'i da ruhin manzon Allah da jikinsa, saboda akwai wasu tsirarin malamai da suka tafi cewar manzon Allah Isra'i da aka yi da shi, suka ce wai ai ba da jikinsa aka yi Isra'i ba, da ruhinsa ne kawai, kamar mafarki ne yayi. Amma wannan ɗan kaɗan ne daga malamai, amma kunzumin malamai sun musu radi, sun ba su amsa. Ai wannan suka ce ai wannan ne ma ba zai zama mu'jiza ma ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a ce ai wannan Isra'i da aka yi, wannan babban abu da Allah ya girmama manzo Allah, a ce a mafarki aka yi da wannan da manzo Allah ba. Kuma ayar Qur'ani ma suka ce ai nassin Alqur'ani ma ya nuna ba haka ba. Nassin Alqur'ani ma ya kauda waccan fahimta ta su ta cewar an yi tafiya Isra'i ne da ruhin manzo Allah banda jikinsa. Suka ce ai nassin Alqur'ani ma ya yi raddin wannan. Me yasa suka ce raddin Alqur'ani ya raddi? Saboda Allah ce ai subhanallazi asra bi abdihi, subhanallazi asra bi abdihi, tsarki ya tabbata ga ubangijin da ya yi Isra'i bi abdihi, da bawansa. Shi ko ba a cewa ruhi bawa, abin da ake cewa bawa jiki, jiki da ruhi shi ake haɗuwa ya ce. In jiki babu ruhi ba za a ce ma bawa ba, gawa ce kenan. In kuma ruhi ba jiki ba za a ce ma bawa ba, shi ma ruhi kenan. Amma faɗin Allah da ya ce subhanallazi asra bi abdihi ya nuna manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da jikinsa da ruhinsa aka yi Isra'i da shi. Kuma suka ce idan aka ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam wannan Isra'in ai mafarki ne yayi, suka ce wannan ma ba zai zama wato wani abu wanda yake sabo ba, ba zai zama wani abu na girmama. Saboda me? Saboda bayan Allah da yawa suna yin ru'ya da yawa da tafi irin wannan ma, su yi ru'ya sun ga abubuwa da yawa. In hatta ganin Allah da manzo Allah ya abaina aka ce a mafarki ne, da yawa bayan Allah suna mafarki sun haɗu da zatin Allah, sun haɗu da Allah ya ce musu kaza ya kaza. Wannan an yi tinkan al'umma manzo Allah ma sallallahu alaihi wasallam a mafarki da Allah. Wannan ja'izi ne mutum ya mafarki da Allah, ya ga Allah ya yi masa zance da shi, ya ga masa komai. To ga Annabi Musa ma ƙara ya shi ba mafarki ba, ya ji zancen Allah, ya ji zancen Allah, Allah ya zance da shi. Wa kallama Allah Musa takalima, kamar yadda Allah ya faɗa. Shi za suka ce to in aka ce da ruhin manzo Allah aka yi Isra'i kawai ban da jikinsa, ce wannan to ba zai zama mu'jiza ba. A'a, an yi Isra'i da Mi'raji da manzo Allah da ruhinsa da jikinsa, saboda girman manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Kuma daman wannan Allah ya yi wa manzo Allah wannan ne dan ya haƙurtar da shi abin da ya haɗu da shi a Ɗaif. Manzo Allah ya to ya haɗu da wannan a Ɗaif, domin idan annabi manzo a wajensa ba tashin hankali a aiko shi wajen mutane ya kira su ba su amsa mar ba.
Ba tashin hankali a wajen duk wani annabi, duk wani manzo ma. To balantana manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da Allah yake cewa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Manzo Allah baya son mutum ɗaya a ce ya halaka daga cikin al'ummarsa. To an aiko shi ya zo ɗaya biyu kira su, ba wanda ya amsa, suka yi mar wannan abu, kuma wanda ya san wannan abu da suka yi mar tashin hankali ne, musiba ce gare su. To wannan ba abin da yafi wannan tashin hankali a wajen manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Manzo Allah ya to da wannan bacin ran, to shine Allah ya hakurkutar da shi da abu guda biyu. Allah ya turo jinnin nasibina, suka zo suka ji Qur'anin manzo Allah, suka musulunta. Zamu ji a gaban najin ya ka kisa ko ba nan ba ne, domin manzo Allah ya kira jinnin nasibin nan, suka yi zance da su ma, ya gaggaya musu, suka karɓi musulunci a wajen manzo Allah. Manzo Allah ya kira wani ma a cikin aljanu yake tambayar sa shekara ka nawa yau? Yace ai na cinye rayuwar duniya so wajen bakwai. Yace saboda ya ce wai kira wani kuma, ya ce kai kuma shekara ka nawa? Yace shi dai bai san shekarunsa ba. Yace amma ina dan yaro a lokacin ina hada aljanu fada da fada, sanda dan annaba Adam ha Kabila ya kashe Habila, sannan ina dan saurayi, ina dan shekaru ɗan dubunnai haka ƙanana. In ji wannan aljanna dai sun gaya manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah ya yi zance da su. To wayannan dai hakurkutuwa ne ga manzo Allah. To kuma sai Allah ya mar abin da yafi wannan girma, shine Allah ya Isra'i da manzo Allah. Domin Isra'i da Miraji, Isra'i wata babban mu'jiza ce ta manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda malamai suke cewa mu'jizozin manzo Allah da ba su da iyaka, mu'jiza ɗaya ce tafi mu'jiza Isra'i, shine mu'jiza Alqur'ani. Wanda yake dama ita mu'jizar Alqur'ani wannan tafi kowace mu'jiza, saboda kowane annabi Allah yana aiko shi da mu'jizar da take a wannan zamanin, ita take cin kasuwa. To zamanin da aka aiko manzo Allah, an aiko shi a cikin Larabawa, su ne masu fasaha, kuma an zo ana tsananin gwada fasahar Larabci. To sai Allah ya aiko shi da Alqur'ani, ya fi komai fasaha. To sannan mu'jiza ta biyu shine mu'jizar Isra'i da Miraji. Domin na ga mana kisa Isra'i da muka yi, ita kanta kisa Isra'i da Miraji kaji zaka san abin ya fi ƙarfin hankali sai da imani. Abin ya fi ƙarfin hankali, saboda tafiya ce ta shekaru, miliyoyin shekaru, amma aka yi ta a cikin wasu irin daƙiƙa. Domin ka bi ta wata ruwayan ma, kamar da na gaya mana a nan, ko sakan biyu ba a yi a Isra'i da Miraji ba. Wasu suna cewa sa'a 3, wasu suna cewa sa'a 1, wasu suna cewa ma minti 7. A malamai duk sun faɗi wannan, wasu suna cewa ma minti 1. To amma ka duba kissar Abbasu, na taɓa gaya mana a nan, Abbas ya ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da ya hau buraka daga Makka, daga nan Makka Hadim a gindin Ka'aba, Hadim da ake cewa Hadim tsakanin ƙofar Ka'aba da wannan Hijiru Isma'il, wannan wajen shine Hadim. Manzo Allah a nan yayi nafila raka'a biyu, aka tsaga ƙirjin sa, aka zuba wannan abin da aka yi. To a nan ya hau dabbar buraka. Buraka tana hanga, dama ita buraka in ta mika idan ta za ta hango ƙarshen abin da ta gani. To kuma duk abin da ta hango in ta ɗauki kafarta za ta dora a can. Tana kalla sai ta hango Qudus, tana kallon Qudus ta mika kafarta ta dora a Qudus kawai har an je Qudus. To da ta tashi za ta tafi Qudus ɗin nan, Abbas dan Abdul Muttalib amma manzo Allah akwai bishiya a gidansa, ya ce wato tafiyar burakan nan da ta tashi da manzo Allah ta doki wani ganye a gidansa, irin kamar iska ta kada ganye nan ya dawo. To ta doki ganye ya tafi nan, kan fa ya dawo an je Isra'il an dawo. Duk kuma abin da yake cikin Isra'il nan, wanda daga nan ma kafin a je Qudus din manzo Allah ya faɗa, na tsaya a waje kaza ne sallah, na tsaya a waje kaza na ga wasu mutane ana yi musu azaba iri iri kaza kaza, tun na faɗa Isra'i za mu zo ma Isra'il za a je a ciki. To Isra'i wata mu'jiza ce wacce yake tafi ƙarfin hankali sai da imani. Shi sa Allah ma a ayar, kamar yadda malamai suke faɗa, da Allah yake cewa subhanallazi asra bi abdihi laylan min al-masjidil harami ila al-masjidil aqsa allazi barakna hawlahu lunuriyahu min ayatina. Allah ya ce innahu huwas samiul basir. Wasu malamai suna cewa innahu huwas samiul basir, wai Allah huwas samiul basir. Ina malamai wanda suka fi sani suka ce innahu, wannan lamirin na hudun nan na manzo Allah ne. Allah ya ce innahu, shi fa manzo Allah, huwas samiu, shi kadai zai iya jin abin da zai ji, huwal basiru, shi kadai zai iya ganin abin da za a ji. Kuma mun ji a isa Isra'i akwai inda aka je Jibril ya ce ai in na taku ɗaya a nan zan ƙone. Yace ba wanda ya isa izo ya huce nan ya tafi ya je ya dawo ya huce nan sai kai, sai kai kadai sallallahu alaihi wasallam. Kowa sai da aka ƙure shi sai manzo Allah. In aka ji irin abin da ya fara Isra'i za mu ji, kuma an sha jin isa Isra'i. Isra'i isa ce wacce yake mu'jiza ce ta manzo Allah da ba mu'jiza ta kai wannan. To yasa Yusuf Nabhani ke faɗa a nan cewar aka yi Isra'i bi ruhihi wa jasadihi, aka yi Isra'i da ruhin manzo Allah da kuma jikinsa sallallahu alaihi wasallam, ya kazatan kuma a farke, ba wai a bacci ba, a farke, min al-masjidil haram, daga masallaci mai alfarma, ila al-masjidil aqsa, zuwa masallaci mafi nisa shine Qudus. Summa urija bihi, sannan aka hau da shi min al-masjidil aqsa, daga masjidil aqsa ɗin nan shine masallacin Qudus, ila fawqi sab'i samawatin, har zuwa sammai bakwai, ya wuce sammai bakwan ma.
Domin da manzo Allah ya je saman bakwai, ya wuce nan ya tafi kursiyu, wanda suna faɗa cewar daga nan ƙasa zuwa sama ta bakwai, daga nan zuwa sama ta ɗaya, tafiyar wato daga nan zuwa farfajiyar saman nan da muke gani, ba ma sama ta ɗaya ba, tafiyar shekara 500 ne. Kuma tafiyar haske ba, ba tafiyar mutum ko tafiyar doki ko jirgi ko missile ko a tafiyar haske, domin haske irin gudun da yake yafi ƙarfin misali. To tafiyar haske sai ya yi tafiyar shekara 500 sannan zai je sararin samaniya nan da ake. To ya wuce nan, manzo Allah ya je sama ta ɗaya, ta biyu, ta uku, ta huɗu, ya je sama ta bakwai, wanda daga sama ta bakwai kuma zuwa kursiyu kamar daga nan ƙasa ne zuwa sama ta bakwai. Sannan daga kursiyu zuwa wato zuwa wannan masallacin Baitul Ma'mur, shi ma kuma kamar daga nan ƙasa ne zuwa sama ta bakwai. In ka ji abin malamai suna faɗan abin da hadisai da manzo Allah ke faɗa, sai dai imani kawai. Amma mutum ya ce zai auna da hankalinsa, to an wuce hankalinsa. Kamar da nan gashi su da maliki malaki ce cewa ya wuce sammai guda bakwai, fauka saba samawatin, birbishin sammai guda bakwai, wara rabbahu, ya ga ubangijinsa bi ainai ra'asihi, da idanuwan kansa sallallahu alaihi wasallam. Manzo Allah da idansa ya ga Allah. A nan ma wani mahalli ne na saɓani, wasu malamai suna ganin a ba za a ce manzo Allah ya ga Allah ba. Wannan saɓanin kuma ya ɗauko tun daga sahabban manzo Allah, tun daga Ummul mu'minina, uwan mu sayyidatina Aisha, Allah ya kare da gare ta, an tambaye ta aka ce wai manzo Allah ya ga Allah? Ta ce a duk wanda ya ce maka manzo Allah ya ga Allah ya faɗi ba daidai ba. To amma kuma an tambayi Sayyidina Ali, manzo Allah ya ga Allah? Ya ce ya gan shi da idansa na kansa. Sabawar sayyidatina Aisha ba zai zama hujja a ce magana ta za a tafi akai ba akan hujjar magana akan Sayyidina Ali. Kuma sannan in ka ɗauko ma a zahiri kace za ka yi muqarana, a aya ko ta ka'ida da malaman usul suke faɗa cewar al-musbitu muqaddamun alal manfi, ko me tabbatar da abu ana gabatar da shi akan wanda ya kore. Ita ta kore, ta ce bai gani ba, Sayyidina Ali ya tabbatar, saboda haka za a gabatar da Sayyidina Ali akan ta. Wannan ka'ida ma usul kenan, duka aje ma ka'ida. Sayyidina Ali ilimin sa, sayyidatina Aisha ba ta kusa da ilimin Sayyidina Ali ba ko kaɗan. Sayyidina Ali yana cewa wani mutum ya taɓa tambayarsa, isa ce doguwa, ya mata tambaya ya bashi amsa, saboda amsar ta wuce hankalinsa. Ice ya Aliyu, wato aina wannan ilimin, aina ka same shi? Ice baka ji manzo Allah ya ce shine birnin ilimi ba, ni ne ƙofar ilimin? Baka ji wannan magana ba? Sai ce na ji ya faɗa. Sai ce to ina da sani wanda yake wannan sanin guda 1000, ina da sani 1000, wanda sani dubun nan ka ɗauko guda ɗaya yana da ƙofa 1000, ƙofa ɗaya halitta kaf ba su shige ta ba. Inji sai na Ali, wanda shi ke faɗan wannan. To sai na Ali ya ce ya tabbatar da manzo Allah ya ga Allah. Kuma sannan ka duba daman waye isa ga Allah in ba manzo Allah ba? Ai manzo Allah ne isa ga Allah. Allah da ya kore Annabi Musa da ya nemi ya ga Allah, ko a ya nemi ya ga Allah, da ya ji daɗin zancen Allah aka yi munajaci da shi, ce rabbi arini anzuru ilaika. Allah ya ce lan tarani walakin unzur ila aljabali fa in istaqarra makanahu fa sawfa tarani. Lan tarani, malamai suke cewa da Allah ya ce da Annabi Musa lan tarani, kai Musa ba za ka ganni ba. Ba fa Allah ce ba zan gani ba, ba ce lan ura ba, a lan tarani, kai ne ba za ka ganni ba. Kai ma malamai duk sun kutsa a cikin me yasa Annabi Musa aka ce ba zai ga Allah ba. Akwai ta yanda yake so ya ga Allah, ba zai ga Allah ta wannan ba. Eh, kuma koma a ta ina ne ma shi ba a bashi wannan ya ga Allah ba. Wannan Allah kuma inna Allah ya hukumu ma yuridu. Yawwa, to manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ga Allah da idanuwa kansa. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da ya je Isra'i ya wuce je duk inda zai je innan ya wuce Jibrilu, ya je ya tafi ya wuce, ya ce na je inda nake jin motsin alƙaliban kudura. Yace na wuce nan ma na tafi na tafi na wuce, ya ce har kewa ta ɗauke ina jin kewa ni kadai ne, na ji murya tana cewa dakata Ubangijinka na sallah. Manzo Allah ya ce na ji murya sai na Abubakar. Manzo Allah ya ce a ransa, ya ce har nake cewa Abubakar ya riga ni zuwa wajen nan ne, na ji muryarsa. To manzo Allah da ya taho aka ce udunu ya Ahmadu, udunu ya Muhammadu, udunu ya khairul bariya, matso ya Ahmadu, matso ya Muhammadu, matso ya fiyayyen halitta. Manzo Allah ya matso, manzo Allah da ya je wannan saboda munajati da kusanta Allah zai cire takalmin sa, Allah ce tabbata da takalminka. Annan Musa a nan ƙasa a gindin bishiya aka ce ikhla'na alaika innaka bil wadi al muqaddas duwan. Waje ne da aka tsarkake shi, gindin bishiya ne a nan duniya, Dur Sina ne, duk wajen yana nan, kowa ma yana son ya je Misra zai gani. Amma manzo Allah ya wuce ɗin nan, amma Allah ya ce tabbata da takalminka ya Rasulullahi. To manzo Allah a nan ya ga Allah, ya ga Allah.
Malamai sun kaso suna ganin bai ga Allah ba, sun bo sahabbai ne, iyakar sanin su kenan, wanda kuma suke ganin ya ga Allah, to su kuma sun ɗara wa'yancan, kuma abu ne na saɓani, amma tabbatattun malamai sun tabbatar manzo Allah ya ga Allah, kuma dama manzo Allah shine ya cancanta ya ga Allah, ba wanda ya sai ya ga Allah inda za a gan shi to manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Wala mushe Ibrahim yana faɗa yana cewa ra'a rabbahu bi ainin wa suratin wa kullu suwa hadha wara'a wara'i. Shi Ibrahim ya ce manzo Allah ya ga Allah bi ainin, da idanuwarsa, wa suratin, da sura. Ce kullu suwa hadha, duk wani magana ba wannan bai, ce wara'a wara, tana bayan bayana, ni ina kan Allah, manzo Allah ya ga Allah. Yawwa, to shikenan ga muna kan wannan kuwa sallallahu alaihi wasallam. Yace ra'a rabbahu bi ainai ra'asi, ya ga Allah da idanuwar kansa. Wa auha ilaihi ma auha, Allah kuma ya masa wahayin abin da ya ma wahayi, akai ibhamin shi kansa nan wani girmamawa ne da Allah ya yi manzo Allah. Duk abin da Allah ya yi munajati da Annabi Musa da yana a Qur'ani duk an fara an ji, gashi da Allah yake cewa wa ma tilka bi yaminika ya Musa, duk gashi nan, duk wato munajatin da Allah ya da Annabi Musa duk an faɗa, amma munajatin da ya yi da manzo Allah ce wa auha ila abdihi ma auha, ya wahayi ga bawansa abin da ya wahayi gare shi, wanda ba wanda ya sai ya ɗauki wannan. Duk fassarar innahu huwa samiul basir ce. Manzo Allah shi kadai ne zai iya jin abin da za a faɗa, shi kadai ne zai iya ganin abin da za a nuna masa. Wa farada alaihi salawatul khamsi, manzo Allah salawatul khamsa, manzo Allah aka farlanta masa salloli guda biyar, 50 ne suka zama guda biyar, mun san kisar kuma za mu ji a gaba. Sun man sarrafa fi lailihi ila Makkah fi lailatihi, sannan manzo Allah ya dawo fi lailatihi a wannan daren nasa ila Makkah zuwa Makka. Fa akhbara bizalika, ya ba da labarin cewa an yi Isra'i da shi, ya je Baiti Maqdis. Fa saddaqahu Siddiqu, sayyidina Abubakar Siddiq Allah ya kare da gare shi ya gaskata shi, domin Abu Jahil manzo Allah da ya Isra'i ya dawo daga Isra'i, ya dawo a ɗakin Ummu Hani, yana ɗakin Ummu Hani sannan aka Isra'i da shi. Ya tashi da safe zai fita, yace da ita an yi Isra'i da ni. Tace an yi Isra'i da kai? Yace, tace zuwa ina? Yace zuwa Baitul Maqdis. Anan ma yake tsaya manzo Allah, ba ma ya karasa yace an je sama. Ce zuwa Baitul Maqdis Allah ya je da ni. Tace kuma a daren nan Allah ya je da kai da kai ka san? Tace tafiyar kwana 30 ce daga Makka, a je zuwa kwana 30, a da kwana 30. Yace Allah ya je da ni a daren nan ya dawo. Tace to ya Rasulullahi, ni ina tsoron wannan magana kaka faɗa. Tace domin ina tsoron ba ma wanda ba su imani da kai ba, wanda suka yi imanin ma ina tsoron wani ma zai iya warware imaninsa. Yace ai wannan ko Allah ya bani wannan wani mu'jiza ce tawa, kuma ya farlanta min sallah a ciki, sai na ga kowa da kowa. Domin manzo Allah da ya tashi zai fita ma har ta riƙe rigarsa sallallahu alaihi wasallam, kai fita ya finkice ya fita. Yana fita wanda ya fara haɗuwa da shi Abu Jahil. Domin manzo Allah da ya fita ya je gindin Ka'aba ya zauna yana tunanin ta inda zai kullowa Qurayshawa ya ga musu, sai ga Abu Jahil. Sai ya ce Muhammadu, na ga kana cikin tunani, ko wani abu sabo ya samu ne? Yace ya samu kuwa. Me ya faru? Yace an yi Isra'i da ni, an je da ni Baitul Maqdis an dawo. Yace a daren nan aka je da kai Baitul Maqdis, jiya ba muna tare da kai. Yace a jiya a daren Allah ya je da ni Baitul Maqdis ila da ni. Yace yanzu din na tattara kabilun Laraba za a gaya musu? Manzo Allah ya ce wai kuwa an gaya kowa. Abu Jahil ya tare dinga kiran kabilun Laraba, ya ce ku zo ku zo, yau wanda suka yi imani da shi ma a yau imani ya kare. Yau kai ce itaro yaran sa ce ku je ku gaya babban abokin nasa Abubakar, yau ko shi ba zai yarda da wannan ba. Ana zuwa aka samu sayyidina Abubakar aka ce manzo Allah ga Muhammadu mutumin ka fa abokinka ya ce an yi tafiyar dare da shi, ya je Baitul Maqdis ya dawo. Ice ya faɗa an yi? Ice ya faɗa. Ice na yadda. Ce inda ya faɗa ce na yadda. Ice kai ni ba ma wai ya ce an je Baitul Maqdis shi ba, ice wallahi in ya bar labarin an je sama da shi na yadda. Tun kan a faɗa sai na Abubakar. To a nan kucin ma aka sa masa as-siddiqu, mai yawan gaskatawa. Shine a nan yake faɗa ya ce fasaddaqahu as-siddiqu, siddiqu ya gaskata shi, wa kullu man amana billahi, da dukkan wanda ya imani da Allah, wa kazzabahu al-kuffaru, kafirai kuma suka sarrafantar da manzo Allah, wastawsufuhu baital maqdisi. To da suka ce sai Abu Jahil ya ce to shikenan mun ji, idan ka ce an yi isa an je da kai Baitul Maqdis har je an dawo. Yace ai a nan akwai wanda suka je Baitul Maqdis, ni ma na je, in ji shi Abu Jahil yana faɗa ce shi ma ya je, duk ga wanda suka je. Sai suka ce da shi to sifanta mana Baitul Maqdis din ya yake. Me ya Baitul Maqdis a wajen manzo Allah? Shi manzo Allah bai tsaya kallon wani Baitul Maqdis ba. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shine abun kallo, ba zai kallo waninsa ba. Abun kallo a wurin manzo Allah shine Allah. To shi da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam bai tsaya wani kallon Baitul Maqdis ba. Yana haka da suka ce sifanta mana Baitul Maqdis, Jibril sai ya ɗauko Baitul Maqdis din gaba ɗaya ajiye gaban Annabi. Yace yana da taga kaza, yana da waje kaza, yana da waje, ya ringa sifanta musu. Abu Jahil kuma ya shiru, hankalinsa ya tashi, ce wannan abin da ka sifanta da kam gaskiya ne, amma ba mu yadda ka je ba.
Saboda taurin kai abubuwa za mu ji dai kissar a gaba, har sun tambaye shi fataken su, duk manzo Allah ya gaya musu abin da ya faru, duk za mu ji zai kawo kissa a gaba. To shi yake faɗa mana nan cewa sausufu Baitul Maqdis, suka nufi suka nemi ya sifanta musu Baitul Maqdis, fa masalahu Allahu lahu, Allah ya masala masa, faja'ala yanzuru ilaihi, ya haɗu yana kallon Baitul Maqdis, wa yasifuhu, yana sifanta shi. Wa kana zalika ba'dal ba'si bi khamsi sinina, wannan ya zama an yi wannan ne bayan aiko manzo Allah da shekara 5. Wakila a wani kaulin kuma aka ce kana lailatul sabi wal 20 min Rajab. Wato wannan Isra'in kuma malam yana faɗan cewa wai an yi Isra'i da manzo Allah, wataƙila wani kaulin na malamai an yi Isra'i da Mi'raji da manzo Allah bayan aiko shi da shekara 5. Wani kaulin kuma a'a, an yi Isra'i da Mi'raji da manzo Allah a daren 27 na watan Rajab. Wa ikhtarahu al-Hafiz Abdul Ghani al-Maqdisi, ya ce Abdul Ghani al-Maqdisi ya zaɓi wannan, yafi manyan kunzumin malamai ma sun fi tafiya akan cewar a watan Rajab aka Isra'i da manzo Allah, ba Arabi Awwal ba ne, a watan Rajab ne, kuma a watan Rajab din wato daren 27, daren Saba'a. Wakila lailatul Juma'ati, wani kaulin malamai sun ce daren Juma'a ne, wakila lailatul Sabti, wasu ma sun ce a daren Asabar ne, wasu kuma dai suna nan akan cewa daren 27 ne, a wannan daren kuma ya zama daren Litinin ne, wasu sun ce a daren Juma'a ne, wasu sun ce daren Asabar. Ala kulli halin dai an yi Isra'i da manzo Allah, an yi mi'raji da shi, kuma wannan mu'jiza ce ta manzo Allah wanda yake mafi girman mu'jizarsa. Wala ma arada Allah ta'ala izhara dinihi, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam malaki cewa yayin da Allah ya nufi bayyana addinin manzo Allah, wa izaza nabihi, ya buwayar da annabinsa kuma, wa injaza mau'idihi lahu, ya kuma zartar da alƙawarin da ya masa, kharaja sallallahu alaihi wasallam fil mawsim alladhi laqiya fihi al-ansara al-aws wal khazraja. Shine manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya fara fita a mausim. Laraba suna da mausim guda biyu. Mausim, abin da ake cewa mausim shine kamar idi. Suna da wani idi da suke a shekara guda biyu, da lokacin aikin haji da kuma ɗaya mausim ɗin ba lokacin aikin haji ba. Amma na lokacin aikin haji shine mausim mafi girma wanda suna zuwa, daman ana yin aikin haji tun a jahiliya, illa iyaka dai musulunci ya zo ya gyaggyara wasu abubuwa da ake yi, ya caccanja wasu abubuwa, ya tabbatar da wasu abubuwa. To manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya fita a wannan mausim ɗin wanda ya haɗu da mutanen Madina, al-Ausa wal Khazraja, shine Ausu da Khazraju. Fa araba nafsahu, sai ya bijirar da kansa ala qaba'ilil arabi, a bisa ƙabilun Larabawa, kama kana yasna'u fi kulli mawsimin, a yadda ya zama yana ya kasance daman ya saba yana yi a dukkan wani taro na mausim ɗin nan da suke yi. Fa bainama huwa indal aqabati, yana nan a wajen Aqaba, wajen dutsen Aqaba, laqiya rahadan min al Khazraji, sai ya haɗu da wasu mutane daga Khazraj, aradallahu bihim khairan, Allah ya nufi alheri gare su. Fa qala lahum, sai manzo Allah ya ce da su, man antum, ku su wane ne? Qalu, sai suka ce nafarun min al Khazraji, suka ce ai mu wasu mutane ne daga kabilar Khazraju. Qala, sai manzo Allah ya ce, afala tajlisuna ukallimukum, ba yanzu ba za ku zauna ba in muku magana? Qalu bala, sai suka ce za mu zauna mana. Fajalasu ma'ahu, sai suka zauna tare da manzo Allah. Fada'ahum ila Allah, ya kira su zuwa ga Allah, ma'ana su bauta Allah shi kadai, shine Allah abun bauta, kuma babu wani abun bauta tare da shi, duk wani abu ba Allah ba ne, Allah shi kadai ne Allah. Wa araba alaihimul islama, ya bijirar da musulunci gare su. Watala alaihimul qur'ana, ya karanta wani abu daga ayoyin alqur'ani. Wa kana min sun'illahi annal yahuda, yana daga wato dacewa ta Allah, daman Yahuda sun kasance suna gaya wa Ausu da Kharaju, suna cewa da su kanu ma'ahum fil biladihim, Yahuda sun gaba suna tare da su a can Madina. Wa kanu ahli kitabin, su yaman mutanen Yahudawa ma'abota littafi ne, domin suna kan addinin Annabi Musa, wasu kuma Nasara suna kan addinin Annabi Isa. Wa kana al-Ausu wal Khazraju aksara minhum, to kuma Ausu da Khazraju sun fi su yawa. Fakanu idza kana bainahum shay'un, ya zama idan akwai wani rigima ta faru gare su da su da wayannan Yahudawan, qalu, sai su Yahudawan su dinga cewa Ausu da Kharaju, inna nabiyan, ai akwai wani annabi, sai yub'as, za a aiko shi, faqad azalla zamanuhu wa haqiqa zamanuhu, faqad azalla zamanuhu, zamanin sa ya kusa, ga zamanin sa nan yayo inuwa ya kusa, nattabi'uhu, za mu bi shi, fa naqtulukum ma'ahu, za mu karkashe ku tare da shi, saboda in muka bi shi za mu zama mun musulunta, mun imani da shi, wanda duk bai imani da shi ba kuma Allah zai mar izinin ya yaƙe shi. To idan ya zo za mu imani da shi, mu karkashe ku tare da shi. Wa'annan Yahuda ne suke gaya wa Ausu da Kharaju. Falamma kallamahum annabi sallallahu alaihi wasallam, yayin da manzo Allah ya wa Ausu da Khazraj nan wannan maganar, arafun na'ata, sai suka gane kamannin da Yahuda suke faɗa na manzo Allah. Suka ce, ah, kaga ko abin da Yahuda nan suke faɗa mana, ai wannan mutumin shine kuwa. Faqala ba'dhum li ba'dhin, sai shashi wasu suka ce da su, suka ce da shauran shashi, ma'ana suka keɓe suka gana, suka ce la tasbiquna al-yahudi ilai, kaffa mi sakaci Yahuda su riga mu zuwa gare shi, mu amsa masa wannan abin da ya kira mutum da mun san dai ga kamanninsa kamar yadda suka faɗa, kuma su ma abota littafi ne, sun san cewar lallai annabin Allah ne.
Fa ajabuhu, suka amsa manzo Allah, ila ma da ahum ilaihi, zuwa abin da ya kira shi, ya kirawo su zuwa gare shi. Wa saddaquhu, suka gaskata shi. Wa qabilu minhu ma arada alaihim, suka karɓi abin da ya bujira musu minal Islami, daga musulunci. Fa aslama minhum sittatu nafarin, sai mutane shida suka musulunta daga wayannan. Wahum, su mutane shidan ga su zai gaya maka: Abu Ubabata Asad bin Zurarata, ya Abu Umamata Asad bin Zurara shine na farko, wa Aufu bin al-Harisi na biyu, Ibn Rufa'ata wa huwa Ibn Abra, shi dan Abra ne, wa Rafi'u bin Malik, da Rafi'u dan Malikin bin al-Ajlan dan Ajlan wa shine na uku, wa Qudbatu bin Amir, da Qudbatu bin Amir bin Hudaydata shine na huɗu, wa Uqbatu bin Amir bin Nabi, da kuma Uqbatu bin Amir bin Nabi shine na biyar, wa Jabir bin Abdullah bin Ribabi, da kuma Jabiru dan Abdullahi shine na shida. Wayannan mutum shidan sai suka yi imani da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Fa qala lahum annabi, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya ce da su: tamnuuna zahari hatta uballiga risalati rabbi, ku taimaka mun, ku dafa mun baya har in isar da wato aiken Ubangiji na. Fa qalu, sai suka ce: ya Rasulullahi, ya manzo Allah, innama kana dubu asu ama awwala yawmin min ayyamina. Suka ce ai mun riga mun aika mutanen mu yaƙi a wannan rana ta farko daga shekarar nan tamu da ta fara, mun riga mun aika mutanen mu yaƙi, ba mutanen mu da yawa a gida, mutanen mu galibi duk ba sa nan, sun fita, mun aike su yaƙi, mun aike su yaƙi. Iktatalna bihi, mun ayyamuna awwal yawmin, farkon wuni, min ayyamina, daga ranin mu, iktatalna bihi, mun yi yaƙi tare da shi. Fa in taqaddam, idan ka zo a wannan lokacin, wa nahnu kazalika, muna wannan akan cewar mutanen mu ba sa nan da yawa, la yakunu lana alayka ijtima'un, ba za mu haɗu gare ka da yawa ba. Fad ana, suka ce da manzo Allah, ka bar mu hatta narji'a ila ashairina, har mu zuwa mu koma zuwa ga danginmu, la'alla Allah yusluhu zata bainina, la'alla ma Allah ya hada tsakaninmu da wanda muke rigiman nan, Allah ya sa kanmu ya hadu, mu dawo mu daina yaki. Wani du'uhum ila ma da autana, mu kirawo su zuwa abin da ka kirawo mu. Fa asallahu an yajma'ahum alaika, muna fatan Allah ya hada mu da su gare ka gaba ɗaya. Fa in ijtama'at kull kalimatuhum, idan kalmar su duk ta hadu alaika akanka, wattaba'uka, suka bika, fala ahadu a'azza minka, to idan dai duk suka bika wayannan mutanen namu, to ba wani wanda zai buwaya kamar kai. Wa mau'idika al-mawsim al-amal qabila, alƙawarin mu da kai mu bari sai lokacin biki na irin wannan shekara ta gaba mai zuwa, a lokacin aikin hajji, to a nan za mu haɗu da kai, mu zo kuma da maka da labarin abin da muka yi maka alƙawari. Wansarafu, suka koma ila Madinati, zuwa Madina, suka koma zuwa Madina. Walam yaqdarun min duril ansari illa wa fiha zikru rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Da suka dawo Madina, wani gida a Madina a mutanen Ansaru bai zamo ba illa wa fiha zikru rasulillahi, sai a cikin gidan an ambaci manzo Allah. Saboda wa'annan mutum shine suka to domin abin da zai ba mutum mamaki, lokacin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana nan, haske gaba ɗaya yana nan. Idan dai mutum Allah ya man muwafaka, yayi imani da manzo Allah, ya gaskata shi, to wannan ƙarfin hasken manzo Allah ina yin imani ne gaba ɗaya 100%. Duk wani hijabi sai Allah ya yi masa, in ba wanda Allah kuma ya riƙe ba. Wannan kuma abu a hannun Allah yake, domin kamar yadda malamai suke faɗa, idan ban da shiriya ta Allah ce, bata ma a wajen Allah yake, ba yadda za ta yi ido ya ga Annabi Muhammad bai sallama masa ba. Saboda duk abin da kake nema ko duk wani abu da za ka so, wani abu da mutum yake da shi daban, manzo Allah ya tara shi. Ba a taba ganin halitta irinsa ba. Komai nasa daban ne, komai nasa daban ne da na kowane mutum. To bai kamata a ce mutum ya kalle shi ya zo da wata magana ma har ya ji wani raɗi a zuciya. To sai dai da yake innamal huda hudallahi, shari'a ta Allah ce, wanda Allah ya shirye to shine zai shiri, wanda Allah bai shirye kuma ba zai shiri ba. Allah ya ƙara shirye ta da mu. Falamma kana al'amul muqbilu, shi yake cewa to yayin da shekara wato wadda ta gabato din ta zo, laqiyahu 12 rajulan, sai mutum 12 suka gamu da manzo Allah. Wahiyal aqabatu saniyatu, ita ce ake ce mata aqabatu saniyatu. Waccan wace mutum shidan nan suka karɓi musulunci, ita ake ce mata aqabatul ula, wannan kuma al aqabatu saniyatu. Fa aslamu fihim khamsatun min as-sittati al-mazkurina, sai mutum biyar daga cikin su wanda suka musulunta nan wanda aka ambace su a baya. Walan yakun fihim Jabir bin Abdullah bin Ribabin, Jabir bin Abdullah bin Riyabin bai zama yana cikin su ba.
Wa sab'atu, mutum bakwai ɗin da za su cika ya zama 12, tatimmatul isna ashara, wanda za su zama 12 da suka zo a wannan shekarar, hum, su mutum bakwai ɗin su ne ga su: Ma'azu bin al-Harisi bin Rufa'ata, wa huwa ibn Afra'a akhu Aufi al-mazkuru, dan uwan Aufi ɗin can ne mazkuru, shi ma dan Afra'a ne, qablan, wanda aka ambace shi qablan a can gaba. Wa Zakawanu bin Abd Qais, da Zakawanu dan Abd Qais shine na biyu, shi banu zain Qais az-Zurari, az-Zuraqiyu, wanda yake kabilar Zuraqi ne. Wa Ubaratu bin Samit, da Ubaratu dan Samit, wanda yake yana ɗaya daga cikin mahaddata Alqur'ani nan wanda ake yawan faɗansa a cikin. Ubaratu bin Samit yana ɗaya daga cikin mutum tara wanda suka haddace Alqur'ani tun manzo Allah yana nan da ransa sallallahu alaihi wasallam, a gaban manzo Allah sun haddace Alqur'ani. To shi ma a wannan lokacin a gabata saniya ya zo ya musulunta. Da kuma wa Yazid bin Sa'alabata al-Balawi, da kuma Yazidu, wal Abbas bin Ubadata bin Najlata, da Abbas bin Ubada bin Nadlata. Wa haula'i min al-Khazraj, wayannan daga Khazraj ne. Wa min al-Ausi rajulani, akwai kuma mutum biyu daga Ausu, sune Abul Haisami ibn al-Tayhan ibn Tayhan min bani Abdul Ashhali. Shi kuma akwai Abu Tayhan, Abul Haisami ibn Tayhan daga bani Abdul Ashhali, daga wato kabilar Abdul Ashhali. Wa Uwaym bin Sa'idata, da Uwaym bin Sa'idata. Fa aslamu, suka musulunta, wa baya'u, suka yi mubaya'a da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ala bai'atin nisa'i, a irin bai'an nan da mata suka yi manzo Allah, ai wafqi bai'atihinna, ai ma'ana irin daidai da bai'an nan da Allah yake faɗanta Alqur'ani da mata suka yi manzo Allah mubaya, allati unzilat ba'da zalika, wanda aka saukar da ita bayan wannan, inda fatahi Makkata, a wajen budin Makka. Wahiya, ita bai'ar ya take? Shine ga irin bai'ar suka yi manzo Allah chaffa akan cewar Allah tushrika, Allah nushrika billahi shay'an, ba za mu tara wani abun bauta tare da Allah ba, wala nasriqa, ba za mu sata ba, wala nazniya, ba za mu zina ba, wala naqtula auladana, ba za mu kashe ƴaƴanmu ba yadda da al'adar su ce suna kashe ƴaƴansu mata, wala na atiya bi buhtanin, ba za mu zo da ƙarya ba, naftarihi baina aidina, wanda za mu kage shi gaba gare mu, ba ai abu ba mu ce an yi mi ƙarya dan muna so mu ceci wani ko dan muna so mu ƙwace kayan wani mu ba wani. Wa arjulina, da gaba gare mu, da hannu gaba ga hannayen mu, gaba kafafuwan mu, ma'ana ba za mu yi ƙarya a gaban mu muna ji muna kallo mai ƙarya ba. Wala na asiyahu, ba za kuma mu saba masa ba, fi ma'arufin, a bisa kowane abu na alkhairi, in manzo Allah ya umarce mu to ba za mu saba ba. Wasam'i wa da'ati, kuma da ji da bi, fil usri wal yusri, a tsayin tsanani da yayin sauƙi, wal manshidi wal makarahi, da yayin nishadi, wal makarahi, da yayin ki, kana kin abun ma manzo Allah ya umarni da abu sai kayi. Wa usratihi alaina, kuma mu zabi manzo Allah akan mu. Wa Allah nunazi al'amra ahlahu, kuma ba za mu yi munaza'a da duk wani lamari idan ahalin lamarin ya zo, ba za mu jaye da shi ba. Wannan duk akan wannan muke cafa da manzo Allah. Wa an naqula al-haqqa haythu kunna, kuma za mu faɗi gaskiya a duk inda muke. La nakhafu billahi lawmata la'im, ba za mu ji wato ba za mu ji tsoron wa zargin mai zargi ba, ba za mu ji wato la nakhafu billahi lawmata la'im, ba za mu ji tsoron zargin mai zargi ba a cikin Allah. In dai lamari na Allah ne to za mu faɗe shi, ba ma jin tsoron wani ya zarge mu. Qala sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce fa in wafaitum, idan kun cika da wannan caffar da kuka yi da ni akan wannan, falakumul jannatu, aljanna ta tabbata gare ku, duk za ku shiga aljanna in dai kuka cika wannan abin da ne muku. Wa man gashiya min zalika shay'an, manzo Allah ya ce wanda kuma ya gishu, ma'ana yayi wani abu wanda ba wanda ya san za a gishu, ba wanda ya sai ya ga abin da kai gishu sai Allah. To wanda ya gishin wani abu daga cikin wannan, kana amruhu ila Allah, manzo Allah ya ce to lamarinsa yana zuwa ga Allah, in sha'a azabahu wa in sha'a afa'anu. In Allah ya so ya mara azaba, bawansa ne. In kuma Allah ya so ya masa gafara, ya masa afwa a bisa wannan abu, bawansa ne. Walan yufrad yawma idhin alqitalu, malai yake cewa a wannan lokacin da suke wannan cafa da manzo Allah, a wannan lokacin ba a fardanta yaki ba. Sun mansarafu ila almadinati, sannan suka dawo zuwa Madina. Fa azharallahu alislama wa kana As'ad bin Zurarata yujamma'u bil Madinati. Sai Allah ya bayyana musulunci a Madina, musulunci ya ƙarfi a Madina har ya fi ma inda manzo Allah ke zaune a can. Domin manzo Allah can a can Maka a ɓoye ma suke yin sallah, suna cikin Darul Arqam bin Arqam, ana ake yin sallah, ana ake taruwa, kuma ana azabtar da duk wanda ya musulunta. Bayan ma manzo Allah ya tura wasu, mun ji a baya manzo Allah ya tura wasu sun yi hijira zuwa Habasha, wasu ma suka je Habasha suka dawo, suka samu labarin cewa mutanen Makka sun musulunta, suka dawo, ashe labarin ba haka ba ne, aka ƙara musu azaba da tafi wannan, sannan aka kuma yin hijira ta biyu. To sannan wannan mutanen Madina suka zo, shine Allah malai yake faɗa cewa Allah ya bayyana musulunci a Madina. Wa kana As'adu bin Zurara, As'adu ɗin nan wanda ya zo a cikin mutum 12 ne ya musulunta a wajen manzo Allah, Yujamma'u bil Madinati, ya kasance har sallar juma'a yake da mutane a Madina. Madina har sallar juma'a yake da su a nan, wanda manzo Allah bai ma yi juma'a a Makka ba. Domin da sahabban Madina sun riga manzo Allah yin juma'a. Shi yasa manzo Allah da ya zo yayi hijira ya zo Madina, ya zo Quba, da ya taso daga Quba zai shiga Madina, a hanya lokacin juma'a yayi, manzo Allah yayi sallar juma'a ta farko a wani masallaci yana nan yanzu, wanda ya je da ko da ke zuwa ko ina ake zuwa ziyara ba, amma masallacin yana nan ana ziyartar sa. Zaka ji ana cewa a wannan masallacin ne manzo Allah ya fara yin juma'a ta farko a musulunci. To wannan shi As'adu ɗin nan ya kasance yana yin juma'a da mutane a Madina, biman aslama, da wanda suka musulunta. Wa kataba al-Aus wal Khazraj ila Nabi sallallahu alaihi wasallam an ab'as ilaina man yaqra'una al-Qur'ana. So Aus da Khazraj suka aiko wajen manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, suka ce ya aiko musu da wanda zai koya musu karatun Qur'ani. Fa ba asa ilaihim Mus'ab bin Umair, sai ya aika musu Mus'ab dan Umairu, ya aika musu. Fa aslama ala yadihi khalqun kasirun min al-ansari, mutane da yawa daga mutanen Madina suka musulunta a hannun shi wannan Mus'ab ɗin nan bin Umair ɗin nan, Mus'ab bin Umair da'i. Minhum Sa'ad bin Mu'adh, Sa'ad bin Mu'adh yana ciki, wa Usayd bin Hudayr, Usayd bin Hudayr yana ciki. Wa aslama bi islamihima jami'u bani Abdul Ashhali, dukkan bani Abdul Ashhali ɗin nan gaba ɗaya suka musulunta da musulunta wa'annan mutum ukun nan, Sa'ad bin Mu'adh da Usayd bin Hudayr, mutum biyun nan, fi yawmin wahidin, a rana ɗaya, ar-rijalu wan nisa'u, mutane maza da mata. Hashal Usairama, banda Usairama, wa huwa Umair bin Sabit bin Qais bin Waqashin, shine wato Amr bin Sabit bin Waqashin, shi bai ila yawm Uhudin, har izuwa ranar Uhudu. Fa aslama, ya musulunta ranar Uhudu, wastashhada, yayi shahada, wa lam yasjud lillahi sajdatan wahidatan, bai sujada ɗaya ga Allah ba, domin ranar Uhudun nan ya musulunta. Shi wannan Umair ɗin ranar na ba da labarin sa, shine wanda ya zo da dabbobi yake cewa manzo Allah, manzo Allah ce Umair barka. Malai yake cewa a cikin Banu Abdul Ashhalin nan walan yakun munafiqun wala munafiqatun, ba a taba samun munafiki ɗaya ba namiji, wala munafiqatun wala munafiqa ɗaya mace, bal kanu kulluhum hunafa'a, sun zama baki ɗayan su suna a cikin addinin hanifi, mukhlisina, suna masu tsarkake addinin su dan Allah, radiyallahu anhum ajma'ina. Allah ya ƙara yadda da su baki ɗaya, Allah ya ƙara yadda da mu da su ma baki, Allah ya ƙara yadda da mu domin su, alfarman manzo Allah, mu ma Allah ya yarda da mu albarkacin su, alfarman manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Kamar yadda na faɗa, lokaci ya to, lokacin da ake karatun da aka ɗiba ya kai, za mu tsaya nan, mun zo kuma za mu ci gaba. Muna jin dai irin abubuwan da manzo Allah ya game da shi, da irin bisa da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam daman ya faɗa mana a wannan makasari na farko, ga irin abubuwan da ya jero, kamar da na jero a farko za a yi har mun zo kan aiko manzo Allah, da labarin aiko manzo Allah, da yadda manzo Allah ya yada addini, da yadda addini ya yaɗu har ya zo mana. Za mu shiga kuma nan gaba kaɗan za mu ji yadda manzo Allah, Allah ya masa izini shi da kansa ya hijira ya ban Maka ya je Madina, kuma a can addini ya shimfiɗu. Allah ya ƙara mana san manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, Allah ya tabbatar da mu akan wannan addini, Allah ya tsarkake niyyar mu, Allah kuma ya sa mu masoya manzo Allah ne na hakika ba na da'awa ba, alfarma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala.